Jama'a, kada ku mance da istighfari, a tashi tsaye ga istighfari. Mu yawaita istighfari. Kun ga waɗannan bala'o'in da ake ciki ko? To duk mafi yawa me ke kawo bala'i? Laifuffukanmu. Ga mu da miyagun shugabanni. Yanzu duk duniya kowa ya san waɗannan shugabannin miyagu ne. Miyagu ne ko na ƙwarai? Wallahi tallahi miyagu ne. Sun cuce mu. Eh? Sun cuce mu. A wai wane iri hake kai? Sun cuce mu. Sun cuci al'ummar Najeriya, sun cuci mutanen Arewa. Sun ci amanar mu ko ba su ci amanar mu ba? Sun ci amanar mu. To me ke jawo mu mutane miyagun shugabanni? Laifuffukan da muke aikatawa. Don haka daga cikin hanyar samun sauƙi ga Allah, mu tashi tsaye ga istighfari. In muna istighfari, sai Allah ko ya jawo su ya dawo da su bisa hanya, ko ya jaye mana su ya kawo mana na ƙwarai. Amma su miyagu, mu miyagu, to wa zai kama hannun wani? To mu mu dawo, mu mu ƙyale su can. In Allah ya nuhin shiryar da su, su dawo. In bai nuhi ba kuma ya jaye su ya kawo mana wasu. Amma dai kada ku manta, a ci gaba da istighfari. A tashi tsaye a yi istighfari. Sannan kun ga yadda bala'i na dabaibaye mu, musamman mu Arewa ko? Kuma waɗanda ya kamata su yi magana sun yi shu. To mu koma ga Ubangiji, mu tashi mu yi istighfari, mu koma ma Allah. Eh? A rinka tashi cikin dare, ina umurta ku a rinka tashi cikin dare, ko da raka'a biyu kai cikin dare. A tashi, a yi alwala cikin dare bayan mutane sun yi bacci, a yi nafila raka'a biyu, ko da raka'a biyu, a ɗaga hannu. Ya Allah, kaga halin da Arewa take ciki. Allah, Arewa bata da kowa, bata da gata illa kai. Allah, ka yi muna gata, Allah, ka yaye muna waɗanga musibbu da muke ciki. Ku tashi tsaye ku yi addu'a. Abinda mun ka ɗauka waɗannan da mun ka zaɓa za su yi mana magani, to ashe wai maƙiyanmu ne. Ashe haushinmu suke ji, ga dukkan alama waɗannan haushin Arewa suke ji. Mun yi musu laifi. Mi an laifinmu? Jiha musu ƙuri'a. To mun tuba. Kuna koma jiha musu ƙuri'a? Kuna koma jiha musu ƙuri'a? Kuna koma jiha musu? Da su da duk wanda a tare da su, ba mu koma ji a zaɓen su. Laifi ne mun yi, amma mun tuba. Laifinmu guda gare su, ba su ƙuri'un da mun kai ko? To madalla, to don Allah a yafe mana wannan laifi, ba mu koma yi. Allah ka daidaita mu ga wasu na ƙwarai masu son mu, masu son Arewa. Yanzu mun gano mun yi zaɓen tumun dare. A tashi tsaye ga addu'a, babu maganin bala'i illa addu'a. To Allah ka shiryar da mu. Muna roƙonka Allah, don rahamarka Allah ka fitar da mu daga cikin wannan ƙangi da muke ciki. Waɗannan 'yan bindiga da na addabe mu, Allah ba su hi ƙarhinka, mun kawo ƙarar su gare ka, Allah ka yi muna maganin su. Allah ka yi muna maganin waɗannan 'yan ta'adda. Allah ka yi muna maganin waɗannan 'yan ta'adda. Faɗan da annan sojoji na yi da su, Allah ka taimaka ma sojojin Najeriya. Ka ba sojoji nasara. Ka kare su daga sharrin su, ka kare mu daga sharrin su. Duk inda sun ka shiga, da cikin daji da cikin ƙauyuka, wasu sun ƙetare Nijar, duk inda sun ka shiga, Allah ka bi su da bala'i. Allah kakka ba su su zauna lafiya. Ka ga irin yadda sun ka gallaza ma bayinka babu gaira babu dalili, Allah ka saka ma bayinka akan su. Allah ka isa ma bayinka akan su. Ka ga irin yadda ana suna izgili da addinin ka ya Allah, sun wulakanta musulmi, sun wulakanta musulunci. Allah ka wulakanta su. Allah ka wulakanta su. Allah ka watsa kisa cikin su. Kowannensu ya samu nashi kaso na kisa. Allah ka kashe su mafi sharrin mutuwa. Allah ka sa su yi mutuwar ƙasƙanci. Kuɗin da sun ka amsa ga bayin Allah, Allah ka sa ba rabonsu ba ne. Allah ka sa kada su amfane su. Su kuma waɗanda ya kamata su yi magana sun kai shu, Allah ka sa shun nan ya zama musu bala'i. Shun nan da sun kai, Allah ka sa ya zama musu bala'i. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka ɗebe mana takaicin su. Allah ka jaye mana su, haka mana waɗanda sun kafe su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.